Shin ko kun san cewa wankan jego na da illa? Akwai wasu ɓoyayyen illoli da wankan jego ke haifarwa inda mutane da dama ba su sani ba. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, yadda za mu bankaɗo muku illolin da wankan jego ke haifarwa, especially in aka yi da wannan tafasasshen ruwa. A lokacin da muke yara, na san cewa idan lokacin wankan jego yayi, sai a ce idan an ɗaura ruwan zafi ya tafasa, in ya tafasa sosai, za a ce a je a tsinko ganye. Bayan an tsinko ganye, za a kawo, sai a sa a bangida, a tattoshe bangida, ba iskan da zai shiga sai tafasasshen ruwan zafi. Mai jego tana ta ga faɗuwar zuciya, ta ya za ta yi ta fara wannan wankan. Bari mu ji illolin da wannan wankan yake haifarwa da kuma ya za a yi a magance su. Abu na farko da wannan wankan take kawo, kuma illar wankan jego, shine burns da kuma skin injury. Idan har ruwan nan yayi zafi sosai, wasu matan suna ƙonuwa a cikin wannan ruwan ko kuma su yi developing na skin diseases. Shi yasa ma'aikatan jinyar lafiya suke hana wannan wanka. Sai kuma hatsari na biyu da ko kuma illar wanka da take kawowa shine increased risk na infection. Idan har skin naki ya samu damage kuma kika samu ciwo a kai, to yana ƙara exposing na skin naki to infection. Sai sa kuma ana amfani da wasu ganyayyaki da ba su kamata ba da suke ƙara inganta ko infection, sai sa ma'aikatan jinyar lafiya suke hana wannan wanka. Sai kuma abu na gaba da illar wankan jego ke haifarwa shine yana increasing na blood pressure. Irin especially mutanen da suke da hawan jini ake hana su wankan jego. Sai a ce muku in kun je kar ku yi wanka da ruwan zafi ba, saboda idan kin yi wanka da ruwan zafi, tafasasshen ruwa sosai, yana buɗe hanyar magudanar jinin. Idan ya buɗe shi, jinin zai na bulala, irin zai na zuwa da ƙarfi, inda zai elevating na blood pressure ki. In ya elevating blood pressure, kin ga akwai damuwa. Kuma kun san cewa hawan jini yana da matuƙar illa ga lafiyar ɗan adam. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana shine guda na huɗu kenan, illar wankan jego shine dehydration. Saboda idan an yi wannan wankan, manta lokacin da na wani fari, idan kin yi wannan wankan, a gaskiya ana samun irin kina fitar da gumi sosai. In kin fito kuma za a baki ruwan zafi ki sha, zaki kalla kina ta gumi. Idan har baki samu kin maida ruwan da kika cire through gumi da dai sauransu ba, to zai iya haifar da dehydration. To dehydration kuma kun san cewa cuta ce da take da matuƙar ga illa ga ɗan adam, inda yana affecting na vital organs na mutum, kuma za a iya rasa mai shi. Shi yasa ma'aikatan jinya suke illata wannan wanka. Abu na biyar, yana delaying na wound healing. Jego idan har kina, especially idan kin an miki CS ne, ko kina da perineal tear, ko kuma kina da an miki episiotomy, an miki ɗinki kenan, idan har kika yi wanka da ruwa mai zafi sosai, zai hana wannan wajen warkewa da wuri. Sai sa ma'aikatan jinya ba sa so a yawaita a yi wanka da ruwa tafasasshe sosai na. Sai kuma abu na shida shine risk for mental well-being, especially tun da kin san cewa ruwan irin za sa ki ne wajen zafi, ba iska, ba kaza, za ki na bin wannan wankan a rai har ki zo ki developing na mental illness, inda zai yi depression, damuwa ta zo ta dame ki. Ki abin wankan kuma zai zama illa a ce baki girmama al'ada ba, ko kuma baki bi abin nan yadda abubuwan al'ada ya zo ba. Sai abu na gaba shine dizziness da kuma fainting ga mata masu ƙarancin jini da dai sauransu. Idan har kika yi wankan nan, ruwan yana da zafi sosai, zaki ga mutum ya samu jiri, wani kuma har suma. Sai sa ma'aikatan lafiya suke hanawa. Kar ku manta ku kasance tare da mu, ku yi subscribe channel namu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like, sannan ku yi aje mana tambayoyinku a comment section, za mu bi mu ansa ɗaya. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu faɗa muku yaya ake wankan jego wadda asibiti ta yarda da wannan wankan ba tare da ya haifar da illoli ba. Ku kasance tare da mu domin ganin ya ake wannan wankan.